Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Uwata Ce Sila, kashi na 13. Kuma har yanzu bai kira ni ba, ko na dawo gida ko ban dawo ba, wato shi bai dame shi ba ko? Yanzu gashi tun bai aure ta ba ma kenan. To ina ga ya aure ta? To wallahi bai isa ba. Na so a ce na ga yarinyar nan a kotu, da wallahi sai na tambaye su sun sanar min da komai yanda zan tona masa asiri. Amma yanzu ma sai ya san da ni yake yi. Take ta sake gwada nambar Suleiman a karo na babu adadi, amma bata shiga ba. Tsaki ta yi tana cewa, ni dai Allah ya bani wani irin yaro solo biyo wanda ba ruwansa da damuwar mahaifiyarsa. Yanzu gashi za a min kishiya ma, ko ɗan irin taya ni kishin nan ma baya yi. Haka dai Fatima ta ci gaba da kushe ɗan nata. Ni abun da ban gane ba shine, dama wannan mutumin shine wanda yake koyawa Amira karatu a gida? Cewar Baba Ƙarami yana tambayar Mom cikin mamaki. Mom ta ce, eh, shine. Baba Ƙarami ya ce, amma gaskiya Aisha, sai yau na sake tabbatarwa da cewa mata suna da ƙaramar ƙwaƙwalwa. In ba haka ba mai zai sa ki ɗauko magidanci, ki kawo shi har cikin gidanki, ki ce wai zai koya wa ‘yarki karatun boko? To ai ko a musulunci ma wannan abun da kika aikata kuskure ne, cewar Malam Sani yana kallon Mom ɗin. Domin kuwa tun a hanyar ta dawowa daga Nasarawa suke maimaita wannan abun. Ya ci gaba da cewa, a matsayinki na mace kuma uwa, wannan abun da kika aikata bai dace ba. Babu shakka da kika ce Amira tana cewa ke ce sila, tabbas ke ce sila ɗin. Kuna zaune a gida ba namiji, daga ke sai ƙanwarki sai kuma ‘yarki, amma kika kawo namiji baligi har kika bashi izinin shiga cikin gida? To wallahi Allah ma ya kiyaye, a iyakan ‘yar kawai ya tsaya, bai haɗa ku duka ya lalata muku rayuwa ba. Mom ta ce, haka ne kuma, ni ma na gane kuskure na, insha Allah haka ba zai sake kasancewa ba. Allah ya sa masu irin wannan halin su masu ankara tun da wuri kafin lokaci ya ƙure musu, domin kuwa mugu bai da kama. Sannan su Baba Ƙarami suka tambayi jikin Anti Zainab. Mom ta ce, to, jiki dai gashi nan, sai ta samu sauƙi kuma sai ya ƙara tashi. Haka dai suka yi sallama akan cewar za su je har gidan su duba ta. Nasarawa lafiya, Nus ce ta dinga baiwa Amira shawara akan abun da take son aikatawa. Amma Amira ta ce ita fa wallahi ba za ta bar Alhaji Lawan ba, sai shi ma ya ji abun da ta ji. Cikin ɓacin rai Nus ta ce, to wallahi ba zan bar ki ki yi abun da za mu zo muna yin da na sani ba. Mira ta kalle ta cikin tsananin mamaki. Ta ce, to ko za ki hana ni ne? Nus ta ce, eh wallahi, matuƙar ina nan ba za ki aikata wannan ɗanyen hukuncin ba. Me laifin Esman dan ya ce yana son ki? In za ki ki tsaya iyakan Alhaji Lawan, amma ban da Esman, domin kuwa bai miki komai ba. Mira cikin ɓacin rai ta ce, to in kin isa, ki sa kar na yi abun da na yi niyya. Wallahi da kin sha mamaki, saboda ke baki da zuciya, har kina da bakin da zaki min magana akan su Alhaji Lawan? Ni dai ban hana ki yin komai akan Alhaji Lawan ba, amma kar ki sa Esman a ciki. To sai na sa, in ji Mira cikin ɓacin rai, tamkar za ta mari Nusi. Ita ma Nusi ɗin cikin ɓacin rai ta ce, to wallahi baki isa ba. Haka kika ce ko? Eh, haka na ce. Haka suka kwanta kowacen suranta a mugun ɓaci, kowace tana ayyana abin da zai faru gobe, har bacci ya yi awon gaba da su. Washe gari, kamar yadda suka saba sai rana ta fito suke tashi su yi sallar asuba, amma yau tun ƙarfe 4:30 Nusi ta tashi, sannan ta tashi Amira akan su yi sallah. Ai kuwa babu musu ta tashi, ta je ta ɗauro alwala suka tada sallah. Bayan sun idar da sallah ne, ta kalli Mira wacce take ƙoƙarin komawa barci, ta ce, Mira, magana nake so mu yi wacce za ta amfane mu. Mira na jinta amma ta yi banza da ita, ta hau gado ta fara ƙoƙarin shiga bargo. Da sauri Nusi ta je ta riƙe bargon, tana mai sanar mata da cewa magana za su yi mai amfani. Wani irin kallo ta watsa mata, domin kuwa ita har yanzu haushin Nusi take ji akan abun da ta mata jiya. Tashi ta yi zaune kafin ta ce, to ina jinki. Nusi kuwa cikin jin daɗi ganin ta fara saukowa, dama ta san halin mutumiyar tata, ba ta da dogon fishi, sai dai rashin haƙuri kamar wata kuturwa. Akan abun da ya faru jiya ne, ina so mu zauna mu yi tunani. Wannan rayuwar tamu wallahi ba rayuwa ba ce. Gwara mu bar wannan rayuwar mu je mu yi aure, mu nemi yafiyar iyayenmu, tun da dai Allah ya sa suna raye. Please, dan Allah kar ki ce komai. Tun da dai ke Allah ya baki wanda yake son ki, duk da ya san irin rayuwarki. Gwara kawai ki amince masa, ni kuma ki taya ni neman soyayyar Kabir, please. Mira ta yi shiru, tana kallon Nusi, da alamu maganar da Nusin ɗin ta yi sun shige ta. Ita ma Nusi ɗin ganin hakan ne yasa kafin Mira ta yi magana, ta sake cewa, ki gode wa Allah ma, Ke kina da wanda yake son ki, ko a yanzu kika ga dama, biki kawai za a sha. Ta ƙarasa maganar da alamar tsokana. Mira ta ce, to ai ni wallahi ba na son Isman ne, ni bai taɓa burge ni ba ko sau ɗaya. Nus cikin jin daɗin ganin ta shawo kan ƙawar ta ta ce, kar ki damu, ai shi yana son ki, kuma dama samun wanda yake son ka ya fi samun wanda kake so. Kar ki ji komai, a hankali zai koya miki yanda za ki so shi, kin ji? Amma fa sai kina nuna masa cewa ke ma kina yin sa. Ki dinga sakar masa fuska, kin ji? Mira ta ce, anya kuwa zan iya? Eh, za ki iya. Kar ki ji komai, ai shi yana son ki. Mira ta ce, to yanzu ya maganar Kabir ɗin? Nus ta ce, wallahi kullum sai na yi mafarkin ya zama mijina. Yau ma na yi, kuma fa a cikin mafarkin shi ma yana mutuwar sona, amma ban san a zahiri ba ko yana sona ko akasin haka, Allahu a'alamu. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Mira ta ce, kar ki damu, insha Allah zai so ki kamar yadda kike son sa. Ke dai ki bi komai a hankali kamar yadda na ce miki. Haka dai suka shirya cikin farin ciki da alkawarin sun daina harkar karuwanci. Har rana ta fito suna cikin ɗakin suna hira cikin farin ciki kafin suka fito domin samawa cikinsu abinci. Ɓangaren suka bir kuwa babu abin da suka tsira da shi sai gidan da suke ciki, domin kuwa motar da aka siyar ma bata kai kuɗin da ake buƙata ba, sai da aka siyar da ɗaya motar. Hakan ma sai da Momi ta sake ciro komai da ke cikin akawun ɗinta da kuma na Kabir ɗin. Kai da ka gansu sai ka tausaya musu saboda tsananin sauya kamannin da suka yi lokaci ɗaya. Esman gaba ɗaya yau tamkar wanda aka yi wa bishara da kujerar hajji, farin ciki kamar gonar auduga. Barci ma yau rabi da rabi yayi. Ai kuwa tun da ya farka da asuba ya dinga samun kira daga gida, amma babu wanda ya ɗaga. Duk da kuwa ya ga kiran mom ɗinsa ya fi na kowa yawa, ya san dole za ta kira shi akan auren da Daddy zai yi. Hakan ne yasa ya ƙi amsa kowanne kira, ya shirya domin zuwa hotel ɗin da Sunusi suke ciki. Ɓangaren su mom kuwa babu yanda Daddy bai yi ba akan a ɗaura auren a yau, tunda dai an ga Amira. Amma mom ta ce ita fa sai ta ga Amira a gabanta, ta nemi yafiyarta kafin a ɗaura aure. Hakan ne yasa Daddy yake ta kiran nambar Suleiman akan ko sun taso, amma no amsa. Su ma 'yan babban gida kowa ya goyi bayan mom akan sai Amira ta dawo. Fatima tun bata fahimci komai ba har ta gano cewar ashe ma wai yarinyar tana tare da ɗanta, kuma sai ta zo kafin a ɗaura auren. Ai kuwa ba za ta taɓa zuwa ba, sai dai kar a ɗaura auren. Haka dai ta dinga kiran nambar Suleiman tun ba ta shiga har ta fara shiga, amma no amsa. Take ta shiga zagawa a cikin ɗakin tana neman abun yi domin kar Suleiman ya zo da Amira. Esman kuwa shi abun ma har mamaki yake bashi ganin irin kiran da ake masa. Daddy, Mom, Anti Khadija da ko sauran dangi kowa kiransa yake yi. Ganin haka ne yasa ya kashe wayarsa ya ajiye ta a jaka, domin shi duk a tunaninsa ko saboda ya ce yau zai dawo, ko kuma auren za a yi, ko dai akan abun da aka saba ne tsakanin Fatima da Daddy. Kallonsu yake yi tamkar yau ya fara ganin su, tsabar wani kyau da suka masa. Ga kuma wani irin ƙwarjini da Mira ta sake yi a idanunsa, sai kawai ya ji tamkar ya sace ta ya gudu. Da ma dai kun shirya domin zuwa ne mu wuce daga nan. Isman ya faɗa yana kallon Mira, wacce sai wani sunkuyar da kai take yi, kamar amarya a daren farko. Nus ce ta bashi amsa da cewa yanzu dai kafin mu tafi, ka fara ƙwato ‘yancinka a zuciyar mutumiyar taka, kafin mu tafi ko? Tana gama faɗa, ta bar ɗakin gaba ɗaya, ta nufi gidan suka bir zuciyarta tana harbawa, tamkar wacce ta yi sata. Tsaye take a ƙofar gidan, wanda take ganin kamar shigarta cikin gidan tamkar shiga ramin kura ne, amma kasancewar zuciyarta a dake take da soyayya, kawai ta ƙwanƙwasa, amma ta ji shiru, alamar ba mai gadi a gidan kenan. Hakan ne yasa ta tura gate ɗin gidan ta shiga. Tun daga harabar gidan ta fara ganin alamar suna cikin matsala. Haka cikin dagiya da jin cewar za ta iya, ta fara takawa har cikin ƙofar falon gidan. Knocking ta yi har sau uku, kafin ta ji alamar ana zuwa a buɗe. Tsayawa ta yi tana jin faɗuwar gabanta na ƙaruwa a duk lokacin da mai buɗewar ya kusanto ƙofar. Buɗewa aka yi, haɗe da tambayar waye? Carab idanunsu suka haɗu da na juna. Take Nusu ta ji tamkar ta yi fitsari a wando, tsabar tsorata da ganin yadda ya haɗe fuska lokacin da ya ganta. Esman da Amira kuwa shiru suka yi, kowa ya kasa magana, yayin da Mira ke jin tamkar ta rusa ihu. Ita kwata-kwata gayan baya daga cikin irin mazan da take so, baya burge ta ko ɗaya. Shi kuwa Esman jin abin da Nusin ɗin ta ce ne lokacin da za ta fita ya bashi mamaki. Wato dai tana nufin yanzu Amira ta yarda za ta amince da shi. Esman ya ce kin yi kyau sosai kamar amarya. Kai ma ka yi kyau kamar sabon ango. Ta bashi amsa kamar ta yi kuka. Esman ya sake cewa ai ni ma na kusa zama angon in dai an bani dama. Mira ta ce to waye zai baka dama? Ta bashi amsa cikin ƙosawa da surutunsa. Ke ce zaki bani dama. Wallahi Amira ina son ki, son da ni kaina ban san adadinsa ba. Ina miki so wanda babu wani mahalukin da zai iya miki shi.
Babu ruwana da cewar wai ke karuwa ce. Matuƙar za ki daina, to wallahi I am ready to marry you. Ya ƙarasa yana sunkuyawa ƙasa alamar roƙo. Jikin Mira ya yi sanyi sosai, hakan ne yasa ita ma ta ce, na san kana so na Esman, amma abun da yasa bana son yin aure, saboda na san kowane namiji na aura ba zai dinga kallo na da kima ba, kuma danginsa ma ba za su dinga girmama ni ba, kuma shi ma na san wata rana zai min gori. Saboda haka please and please Esman, ka rabu da ni, ka je ka samu 'yar mutunci, wacce bata zubar da mutuncinta a waje ba, ba wacce babu wani namijin kirki da zai so ta zama uwa ga 'ya'yansa ba. Na gode da irin soyayyar da ka nuna min. Ta ƙarasa maganar tana kuka, tana tunowa da rayuwar da suka yi ita da Nusi. Take ta ji wani tsoron Allah ya shige ta, ta ji ta ƙara tsanar uncle, wanda duk shine ya ja mata wannan banzan rayuwar. Amma insha Allah daga yau na daina, zan tuba, kuma na koma gaban mom, ko da babu wanda zai so ni, zan rayu a haka har Allah ya ɗauki rayuwata. Mira ta yi maganar cikin kuka. Esman ya ce, Amira, wallahi na miki alkawarin dangina ba za su san ke wace ce ba, kuma kar ki manta fa, ni a cikin harkar na ganki, kuma nake son ki, amma mai zai sa na miki gori? Zan so ki, zan baki kulawar da babu wani ɗa namiji da ya taɓa baiwa matarsa a tarihi. Zan tarereye ki, in ririta ki, in mayar da ke tamkar jinjira, in dai za ki yarda da aurena. Dariya ta yi jin irin kalaman da ya yi, ashe dai zai iya soyayya, ta faɗa a zuciyarta, tana mai jin cewar in dai ya iya wannan kalaman, to babu shakka wata ran za ta so shi. A fili kuwa sai ta ce, ka min alkawarin duk rintsi duk wuya ba za ka guje ni ba? Esman ya ce, ko mai za ki min, ba zan bar ki ba, zan rayu da ke, sannan na mutu da ke. Mira ta ce, to Allah ya sa haka ne. Esman cikin farin ciki ya ce, amin ya Allah, na ji daɗin wannan ranar. Yanzu dai ina Nusaiba take, mu tafi kar na je wani ya min wuf da ke. Dariya ta yi tana cewa, au, yanzu an daina cewa Nusi, kenan sai Nusaiba ko? Haka dai suka ci gaba da hira, irin ta masoya, cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Duk da dai ita Mira ba son sa take ba, amma ganin cewa gayan ɗan love ne ya sa ta saki jiki da shi. Kabir da Nusi kuwa ko magana bai mata ba, ya juya zuwa cikin falon. Ita kuwa ganin haka ya sa ta bi bayansa. Momi ce ta kwantar da kanta a kujera, alamar dai barci take yi ko dai barcin take ji. Kallo ɗaya Nusi ta mata, ta garamar da ta yi, har sai da ta tausaya mata. Ƙarasowa ta yi har gurin da Momi take, ta ce, ina kwana? Sai da ta maimaita kafin Momi ta ɗago daga shigingiɗin da take, ta buɗe baki da niyyar yin magana. Ai kawai idon ta ya sauka akan Nusi. Cikin mamaki Momi ke bin Nusi da kallo. Nusi kuwa take cikin ta ya ɗuri ruwa, ta runtse idanunta, tana jiran jin mari ko kuma ta ji an fara zaginta ko bol da ita. Amma cikin mamaki da firgici jin abin da momin ɗin take cewa, Momi ta kamo Nusi, tana cewa, haba yarinyar kirki, tashi ki zauna akan kujera. Tun lokacin da kika ƙwace mu a gurin wannan ‘yar uwar taki, nake son Allah ya haɗa ni da ke domin in miki godiya. Sannan in tambaye ki shin mai yasa kika taimake mu bayan kuma tare kuke da su? Kuma har Kabir na sa akan dan Allah in ya ganki ko a cikin gari ne ya kira minki. Amma shi ma babu inda bai shiga ba a Nasarawa, amma ya ce bai ganki ba. Nusi kuwa tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha tsabar farin ciki. Ta kalli gurin da Kabir ɗin ke zaune, ai kuwa karab suka haɗa ido. Ta yi saurin ɗauke idonta tana cewa, wai ya zagaya ko ina bai ganni ba. Bayan jiya ma a guri ɗaya muka zauna a kotu, amma zai wa momi na ƙarya. Momi kuwa ganin Nusi ta yi shiru, yasa ta ce, ‘yata, ko dai kin san ni ne, yasa baki bar ‘yar uwarki ta aikata abin da ta ce a gare mu ba? Nusi ta gyara zama da kyau, domin ta san irin ƙaryar da za ta yi, domin wanke kanta da kuma ƙawarta ta. Ta fara magana kamar haka: ita wannan yarinyar da kika gani ƙawata ce, kuma ni ban san ma me za ta yi ba. Ni dai na ji ta ce na zo na raka ta, za ta ɗau fansa. Haka ne yasa na rako ta. To bayan mun zo ne, na ga abun da take son aikatawa ba mai kyau ba ne, yasa na cece ku. Ita ma kuma bayan mun je gida na tambaye ta cewa dama ashe kin san irin wannan abun zaki aikata, amma kika kira ni? Sai ta sanar da ni abun da mai gidan nan ya aikata mata. Duk da na tausaya mata, amma na ce mata ai ba akan ku za ta rama ba, kansa za ta je. Shi ne ta ce min ai dama ita ma ba abun da za ta yi, kawai dai tana so ta tsorata ku ne. Duk da haka dai na mata faɗa sosai, kuma ta ce min ta daina, sannan ta ce za ta zo ta ba ku haƙuri, ku yafe mata. Cikin sauri momi ta ce, ai sai dai mu ba ta haƙuri. Allah sarki, to Allah ya miki albarka, ya sa ki ci gaba da ganar da ita gaskiya. Amin ya Allah. Kabir kuwa tun lokacin da Nusi ta fara ba da labarin ya zuba mata ido. Tabbas shi ma ya yarda da abin da ta ce. Nan take ji yarinyar ta burge shi saboda irin taimakon su da ta yi. Nan take ya zuba mata ido, bai ankara ba sai gani yayi idonta a cikin nasa Suna kallon juna. Da sauri Nusi ta kawar da kanta daga kallonsa, tana jin kamar ta je ta gare shi, ta ce masa tana son sa, za ta aure shi, ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. Kamar daga sama ta ji muryarsa yana cewa, "To mun gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ki ce wa ƙawar taki muna mai bata haƙuri akan abun da aka mata. Mun san duk wannan abun haƙƙinta ne yake bibiyar mu, amma in har ta yafe mana, mun san za mu samu sauƙi insha Allah." Nusi ta miƙe daga zaunen da take, ta matsa kusa da Momi, sannan ta ce, "Ai ita ta daɗe da yafewa, dama ita ce ƙarfin zuwa na gidan nan, akan na je na nemi yafiyar ku. In kun yarda sai ta zo ita ma ta nemi yafiyar ku." Momi ta ce, "Allah sarki, ai babu komai, wallahi mun yafe mata, ita ma ta zo sai ta yafe mana." Sun ɗan jima suna hira da Momi, kafin ta ce, "To Momi, bar na je ana jira na, domin yau za mu tafi gida, dama mu 'yan Benue Makurɗi ne." Ta ɗora da cewa za mu biyo ta nan da ita sai mu yi sallama. Momi ta ce, "To sai kun zo, Allah ya kiyaye hanya." Nusi ta kalli gurin da Kabir ke zaune, ta ce, "Yaya Kabir, raka ni bakin gate mana." Kafin ya yi magana Momi ta ce, "Tashi ka raka ta har bakin titi, ta samu abun hawa kaji." Haka suka jero, suna tafiya abun sha'awa, kamar wasu masoya. Tafiya suke yi har suka bar gidan babu wanda ya magana. Ita kuwa Nusi sai take jin tamkar ba a wannan duniyar take ba. Wani ɓangaren na zuciyarta tana sanar da ita cewar wannan dama ce ta samu, kar ta yi wasa da ita. Ta fito fili ta sanar da shi abun da ke ranta. "Me kuka zo yi a garin namu na jikin ce ku ba 'yan Nasarawa ba ne?" Tamkar daga sama ta ji tambayar. Hakan ne yasa ta rikice, domin kuwa bata shirya wa tambayar tasa ba. Am, dama kawai mun," sai kuma ta yi shiru. Kafin ta yi magana suka ji wasu 'yan zaman majalisa suna cewa, "Ai wallahi an yi abun kunya, yarinya 'yar ƙarama amma suka danne ta har su biyu saboda tsinannu ne marasa mutunci." Na kusa da shi ya karɓa da cewa, "Ai ni wallahi na ji daɗin wannan hukuncin da aka musu, saboda masu irin halin su shegu marasa mutunci." Wani ma ya ce, "Wai an rataye su ɗin ne ko dai za a musu halin girma a fitar da su kamar yadda aka saba a wannan ƙasar tamu?" Wani ma ya ci gaba da cewa, "Ai wallahi matuƙar suka saki mutanen nan, ido na idonsu sai na hallaka su, sai dai ni ma a kashe ni." Haka dai suka ci gaba da hirar tasu, wacce Kabir da Nusi ɗin duk suna ji. Nusi ce ta kalli fuskarsa domin ganin ya zai yi, ai kuwa ta ga yana kuka. Lokaci ɗaya ta ji tausayinsa, sai kawai ita ma ta fara hawaye, ganin shi ma hawayen yake yi. Ta ce, "Please ka daina kuka, wannan ita ce taku ƙaddarar, kowa da irin tasa, kai dai ka yi haƙuri, wataran sai labari." Kabir ya ce, "Dole na yi kuka, domin kuwa Daddy ya mana tabon da ba zai taɓa goguwa ba, ya sa kowa ya guje mu, hatta yarinyar da nake so, kuma muka yi alkawarin aure ma iyayenta sun sa ta guje ni. Duk inda na shiga nuna ni ake yi ana cewa yayana ya yi wa ƙanwar mu fyaɗe, ta mutu, babana kuma sun yi wa yarinya ƙarama fyaɗe, haɗi da kashe jinjira ƙarama saboda duniya. To in ban yi kuka ba ya zan yi?" Lokaci ɗaya kukan Nusi ya tsaya, jin cewar budurwarsa ta guje shi, sai kawai ta ji wani abu ya zo mata mai kama da dariya, amma ta danne. Take wani ƙwarin gwiwa ya zo mata ta ce, "Kabir, kana so na? Za ka iya aure na?" Ɓangaren Mira kuwa, ganin har yanzu Nusi bata dawo ba ne, ya sa Mira ta fara tunanin ko dai an samu matsala ne. Ta kasa sukuni, ganin kamar hankalinta baya tare da shi ne, ya sa Esman ya tambaye ta. Take ta sanar masa da komai, akan Nusi ta je gurin Kabir ne. Cikin mamaki Esman ya ce, "Gaskiya tashi mu bi bayanta, ta iya yiwuwa matsala aka samu." Ai kuwa take Mira ta haɗa musu duk kayansu, domin kuwa ba za su biyo ta nan ba, sai dai su wuce gida ta can. Lokaci ɗaya kukan nasa ya tsaya ya bi ta da kallon mamaki, kafin ya ce, "Wace ce ke? An turo ki domin shiga rayuwata ne ko? To insha Allah na riƙe Allah da manzonsa akan sharrin mutum ko aljan." Cikin sauri Nusi ta ce, "Kabir, wallahi tun lokacin da na ganka na ji ina son ka. Hakan ne yasa na dinga neman hanyar da zan samu kusanci da kai domin bayyana maka abun da ke raina. Kar ka yi tunanin komai, Allah ɗaya kenan, ni saboda Allah nake son ka, kuma so irin na aure." Kabir ya ce, "Kina da iyaye?" Nusi ta ce, "Eh, ina da uwa har da uba, kuma duk suna raye." Kabir ya ce, "To dan san da kike musu, kar ki ƙara min wannan maganar, kawai ki je. Taimakon da kika mana mun gode, Allah ya saka." Kafin ya bar gurin ya ji ana cewa, "Malam Kabir, ka gode wa Allah da ya haɗa ka da wacce take son ka a lokacin da ka rasa wacce kake so." Juyawa yana kallon bayansa domin ganin waye mai magana. Isman da Amira ne a tsaye ta bayansa, da alamar dai tun ɗazu suke bayansa, yayin da ita sai bata gansu, shine dai bai san da zuwansu ba. Take Isman ya bashi hannu suka gaisa. Isman ya ce, "Malam Kabir, kar ka yi watsi da mutumin da ya nuna yana son ka. Ka gode wa Allah ma ita sai da kowa ya guje ka kafin ta ce tana son ka."
Shawarata ita ce ka so mai son ka a duk halin da yake. Kabir sai bin su yake yi da kallo yayin da ya ji wani mugun faɗuwar gaba lokacin da ya haɗa ido da Mira. Nusi ta ce, "Yanzu dai mu shiga mota mu je mu yi sallama da Momi kafin mu tafi." Haka suka shiga mota duk su huɗun, yayin da shi Kabir ya kasa cewa komai, sai bin su da kallo har suka iso gidan. Bayan sun gaisa da Momi ne, Nusi ta gabatar mata da Mira. Aiko Momi ta dinga bata haƙuri, ita ma tana bata. Sannan Nusi ta gabatar mata da Esman akan shine mijin da Mira za ta aura. Aiko Momi ta saka musu albarka. Ba su bar gidan ba har sai da suka yi sallar azahar, kuma suka ci abincin rana, wanda su Nusi ɗin ne suka dafa, ko na ce Nusi ce ta dafa, domin kuwa ita Mira ba wani iya girki ta yi ba. Ita kuwa Nusi ta sha horon girki a gurin Rakiya. Kabir ya ji daɗin kasancewa da su Mira, domin sun ɗebe masa kewa, sannan kuma sun yi canjin numba da Nusi akan ya aminta da ita. Haka suka shirya domin tafiya gida, cikin farin cikin kowacensu ta samu wadda take so. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.